بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin ɗaukan darussa a cikin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin mun yi babban kamu. Bakon mu a cikin wannan shirin shine Wali Ɗanbatta Alhaji Ahmad Sa'id Sufi, Chairman Sufaye Investment Limited. Bakon mu kun san shi, ya sa fito a Africa TV amma a wani salo. Yau kuma ya zo muku a cikin wani shiri kuma wani salon domin ku san wannan gwagwarmaya da aka yi aka cimma wannan buri a rayuwa, aka kai inda aka kai a rayuwa. Bakon mu Alhaji Ahmad Sa'id Sufi, Sufi kafi wali. Ji mai kirari ya ce Sufi kafi wali.
Africa TV.
Masu kallo sa tambaya, an ce Alhaji Ahmad Sa'id Sufi, Sufaye Investment, Sufi kafi wali. Menene Sufaye?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi dai suna ne na family kenan.
Na'am.
Ƙwarai da gaske a nan muka samu sunan mahaifinmu Alhaji Sa'idu Sufi.
Na'am.
To a nan ne muka faro samun suna.
Na'am.
To duk wanda ya taso kaga da Sufi a gabansa.
Na'am.
Tun daga makaranta za ga cewar akan ɗan yanke wa mutane suna.
Na'am.
Sai a yi ƙoƙari sai ake kiran kama da Sufi ɗin wani lokacin.
Na'am.
Ƙwarai, to mutane da yawa abokanai da muka yi makaranta da su, wasu da yawa da Sufi suka sani.
Na'am.
Saboda haka shi ya tasiri sosai.
Na'am.
To kaga amma shi Sufi ɗin da Sufaye da bambanci.
Okay, to me bambancin su?
Yau to shi lokacin da aka zo, lokacin da aka fara ɗan harkoki, da Sufi ɗin aka fara.
Na'am.
To amma daga baya sai nake ganin akan cewar idan zan saka 'yan uwa kowa da kowa ya zo a tafi a tare, to haka Sufi ƙwaya ɗaya kenan.
Na'am. Na'am.
To sai nake ganin Sufaye, Ina ganin kamar gaba ɗaya kowa da kowa a ciki kenan.
Ya salam. Na'am.
To sai na mai da sunan sai ya zama Sufaye.
Masha
To ainihin haka daga Sufi ne na mutum ɗaya ya zama Sufaye da yawa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ainihin da aka samu Sufaye.
To masha Allah. Alhaji, za mu koma baya mu ɗauko daga tushe. A shekarun haihuwa da kuma inda aka haife ka.
Eh, haka ne. To yanzu wannan Disamba da ta wuce na cika shekara 46 a duniya.
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske. Kuma an haife ni a garin Ɗanbatta.
Na'am.
A nan jihar Kano.
Na'am.
A nan ne makaranta ta ta primary. Na yi secondary school a duk jihar Kano.
Masha Allah.
Duka makarantuna duk da kai ne gaba ɗaya gaskiya da a nan jihar Kano ne suka gaba ɗayan su, ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Alhaji, mu koma cikin gida akthar, ba mu labarin mahaifiyanka, alaƙanka da ita, me kake tunawa, abubuwan da take mai da hankali a kai wajen saka a hanya?
Gaskiya ne. Wato ta ba da tasiri, tana ba da gudunmawa. Kullum ba abin da zan yi mata illa addu'a. Allah ya ƙara mata tsawon kwana da lafiya.
Amin.
Muna tare da ita.
Masha Allah.
Shi mahaifi ya koma ga Ubangiji.
Allah ya gafarta.
Allah ya jaddada rahama a gare shi.
Amin.
To amma dai gaskiya ta ba da gudunmawa, ta yi tasiri sosai gurin tarbiyyantar da kuma ƙarfafarka da kuma ɗora ka akan abin da yake na zahiri da yake na daidai.
Na'am.
Ƙwarai, duk abin da ta ga cewar za ka kauce hanya, za ta yi iyayenta ta tabbatar akan cewar ka dawo bisa hanya. Kuma da addu'a, tana da jajircewa ƙwarai da gaske da addu'a.
Masha Allah.
Dan ina ganin kamar ita ce sirrin gaskiya. Saboda haka iyaye wanda suke da 'ya'ya su sani akan cewa suna da tasiri akan 'ya'yayensu. Saboda dukkan mahaifi da yawa 'ya'yansa addu'a da yake tsayawa tsayin daka akan 'ya'yansa, lalle gaskiya ina ganin za su kai ga gaci, saboda addu'ar iyaye ba ta da hijabi.
Masha Allah, Alhaji, ka yi maganan cewa a dangantakanka da kuma tasirin da ta yi a rayuwa. Za mu koma ɓangaren mahaifi. Sau da yawa za ga cewa mahaifi da mahaifiya ɗaya ƙila yana zafi, ɗaya yana da sanyi. Wani lokaci dukansu matsakaita, ɗaya ɗan ciza ɗaya ya hura, saboda tarbiyyar ya zamanto an samu seti. Ya shi kuma ɓangaren mahaifi?
Shi mahaifinmu gaskiya mutane da yawa suna cewa dukkan abin da muke iya samu yanzu a rayuwa kamar shi ne ya shuka mana.
Salam.
Mu samu kawai muka yi.
La ilaha illallah.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Mutane da yawa gaskiya wanda suka san shi suka yi rayuwa da shi, haka suke za su faɗa maka. Shi ko shi ɗin ma gaskiya mutum ne mai ƙarfin addu'a. Mutum ne wanda ya yarda akan cewa ya yi wa Ya taimaki mutane.
Ya salam.
So gaskiya mutane suna ganin kamar taimakon da ya yi wa mutane shine yake bibiyar iyalansa.
Allah ki saka. Eh. Na'am.
Gaskiya ina ganin kamar wannan shine shaidar da ake masa.
Na'am.
Ina ganin mutum ne gaskiya mai jajircewa akan hidima ta jama'a, kuma ya yi ƙaurin suna akan wannan abun. Dan ba zan manta ba, muna yara a lokacin ganin muke kamar baya son mu, dan yakan hana mu abu kuma ya yi wa wasu yaran na daban.
Subhanallah. Ya salam. Subhanallah.
To mu haka muka taso akan cewa gani muke kamar mu ko ya fi son wasu ne ma akan mu.
Subhanallah. Allah
Duk ba mu san cewa ashe gata yake mana ba. Gaskiya mutum ne jajirtacce wanda yake yana da zafi sosai da gaske.
Allahu akbar.
Mutum ne wanda yake tsaya tsayin daka akan tarbiyya, wanda yake gaskiya ya gogar da mu, ya ɗora mu akan tafarki wanda yake lokacin mun sha wahala, amma kuma yanzu muna jin daɗi.
Subhanallah. Ya salam.
Gaskiya ya ɗan saboda a lokacin gaskiya muna ganin kamar akwai ɗan matsi, amma kuma gaskiya ba mu san gata yake mana ba. Kuma mu yanzu duk wanda suke zaune tare da mu, kana zama tare da mutum za ka gane akan cewar wannan akwai ɗan training a tare da shi.
Allahu akbar.
To wannan shine training da ake maka ɗin a lokacin nan.
Ƙwarai da gaske. Subhanallah. Subhanallah.
To duk lokacin da ake maka wani abu na training sai kaga kamar akwai ɗan matsi, tunda kaga da yarinta ba a barka kayi abin da kake so ba.
Na'am. Na'am.
So kaga za kamar akwai ashe gata ne. Da haka da irin waɗannan abun su ne gaskiya muka samu combination ɗinsa, shi mai zafi ne sosai, ita kuma mai addu'a ce, shi ma mai addu'a ne.
Ya salam. Na'am. Masha. Na'am.
To sai muka dace gaba ɗaya ya zamanto akan cewar gaskiya mun samu wannan tagomashi daga guraren su ƙwarai da gaske.
Ya salam. Ashe abubuwan da suka yi a baya ɗin nan yanzu misali a yanzu bayan mun girma ana ganin tasirin wannan abu misali hatta mu'amalar mutum da mutane.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ai wannan abun shine mu abin da muka koya a yanzu.
Ya salam.
Shine kuma abin da yake iya haska mana tafiyar mu tun bana ni a yanzu gaskiya. Saboda duk sanda muke mu'amala da abokanansa, kullum suna iya tuno mana su ba mu wani labari akan cewar lokacin da suke yin addu'a, lokacin da suke tafiya aikin hajji, lokacin da su idan sun je za su yi ta addu'o'i akan duniya, su yi ta addu'o'i, amma shi kuma ya ta'allaka da addu'a kan 'ya'yansa.
Ya Allah, subhanallah. Ya salam.
Suna mamaki akan cewa sai a je guri sai a ce kowa ya faɗi addu'arsa, kowa ya faɗi buƙatarsa, amma shi sai ce 'ya'yana, 'ya'yana.
Eh. Ya Rab, ya Rab, masha Allah.
To wallahi da kansu suke ba mu wannan labari.
Ya salam.
Su kaga abu ne da in kana ji ɗin zaka ga akan cewa to ga irin rayuwar da yayi. Kuma shi abin da na taimako ɗin gaskiya mutum ne mai jama'a sosai. Mutum ne wanda in dai ka sa shi akan abunka, to gaskiya shi ba zai iya bari ya ga akan cewar an samu matsala ba.
Subhanallah.
Saboda haka to zai iya hana kansa abu domin shi ya faranta maka.
Eh.
Wannan abun yana ba shi farin ciki.
Subhanallah.
To ina ganin kamar wannan hidimar ce ta janyo akan cewar mu ɗin kuma muka zamanto cewar mun samu wannan takin ya barbaɗa mana ashe taki ne.
Eh. Ta goma ta goma shi na'am.
So gaskiya ina ganin kamar mu ɗin muna ƙoƙari mu yi koyi da wannan.
Subhanallah.
Kuma ina ganin abin kirki ne wanda yake 'yan uwa masu sauraro da su ma kansu idan suka yi amfani da shi, ina ganin zai amfane su, zai amfani iyalinsu, kuma zai amfani jama'a gaba ɗaya.
To masha Allah. Alhaji, idan muka koma har yau muna nan a cikin gida, alaƙanka da 'yan uwanka. Shin kai kaɗai ne a wajen mahaifinka? Maza nawa ne, mata nawa ne? Sannan kuma ya alaƙa yake tsakaninku?
Eh, gaskiya ne. Na taso a gidan da yake mahaifina is polygamous, yana da mataye.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a ɓangaren mu muna da wasu, a ɓangaren sauran mata yanzu muna da 'yan uwa.
Na'am.
Amma zan so a ce ka tuntuɓi wasu da muke wanda yake za a ce kamar ni ba na iya ganewa wani lokacin a yanzu gaskiya ba ma iya ganewa.
Eh.
Saboda gaskiya ƙaunar ba ƙarama ba. Wani lokacin sai ka kamar ma ka fi kusanci ma.
Ba ya gane bambancin ɗan wannan ɗakin da ɗan ɗaya ɗakin.
Wani lokacin ma a yanzu mu sai ka ga kamar ma ka ma fi alaƙa ma da wani wanda yake ma da wani ɗakin ma. Ya fi sanin sirrinka, ka fi sanin wani lokacin akan sami irin wannan mu a tare da mu gaskiya sosai.
Subhanallah. Subhanallah. Masha Allah, masha Allah.
Gaskiya mun yi sa'a ƙwarai da gaske, duk da cewar shi babba idan ya taso su ƙanana ne, mun ɗan girme su. Saboda haka abin da muka iya ba da gudummawa a nan ɓangaren shine ba abin da za ka yi wa ƙarami ya maka biyayya irin ka ja shi a cikin al'amuranka. Ya zamanto ka jiɓinci al'amuransa.
Ya salam.
Duk sanda ka yi wa ƙarami irin wannan, to gaskiya zai sallama maka akan kansa, akan kuma dukkan wata hidimarsa.
Kanshi. Ɗabi'ar.
To gaskiya ina ganin wannan sirrin shine muka samu wanda yake ya ba da tasiri sosai gurin alaƙanmu da sauran ragowar wanda muke siblings wanda muka taso tare da su kenan.
Eh.
Gaskiya Akwai ƙauna mai ƙarfi.
Masha Allah, masha Allah.
Akwai ƙauna mai, in na gaya maka ƙauna mai ƙarfi, ina jin ƙaunar su sosai a cikin zuciyata sosai sosai ƙwarai da gaske.
Eh, ya salam, ya salam, masha Allah.
Kuma dukkaninsu an taimake su, dukkaninsu su kansu sun miƙe suna harkokinsu, su kuma har yanzu bibiyarsu ake yi.
Alhamdulillah.
Ba su da abokin shawara banda ku, banda kai, da sun taso gurin ku za su taho, saboda sun san akan cewar mahaifi baya nan, amma kun zama musu tamkar mahaifa.
Masha Allah. Allah sarki. Eh. Eh. Subhanallah,
So wannan ba sa jin wannan rashi ƙwarai, saboda suna ganin kamar ma yanzu sun ma fi gata.
eh, na'am, na'am. A maye gurbin, eh.
Eh, sun ma ganin kamar ma sun ma fi gata yanzu.
Allah sarki, Allah sarki, na'am.
Da gaskiya ina ganin wani abin ya ba da tasiri sosai gurin zamantakewa da kuma mu'amala mai kyau tsakaninmu ƙwarai da gaske.
Sani ka Alhaji, me mahaifinku ya yi wajen ganin cewa an sami irin wannan yanayi wanda za ka ga cewa a gidaje da yawa, za ka ga cewa an taso, ƙila lokacin ana ƙanana akwai irin wannan shaƙuwan, an girma kuma shaiɗan ya shiga tsakani an samu farraƙuwa. Wani hanya mahaifinku ke tunanin ya bi ya sanya wannan tubalin, sannan kuma wani hanya kuka bi wajen ku ga cewa kun kiyaye wannan abin an ci gaba da tafiya irin wannan tafiya?
Eh, to gaskiya dai na farko kaga abin da na faɗa maka, addu'a.
Na'am.
Shi mutum ne mai addu'a sosai.
Mm.
Ina ganin gaskiya mun sha addu'a sosai.
Mumtaz.
Na biyu tarbiyya. Idan dai mutum ya ƙoƙari ya ba wa iyalansa tarbiyya da kuma jurewa akan yin adalci.
Na'am.
To ina ganin abubuwa ne gaskiya da suka janyo mana cewar muke iya dunƙulewa haka. Ya yi ƙoƙari matuƙa don har ba zan iya manta ba kafin ya rasu, lokacin da ya ga cewar akwai ƙanana daga cikinmu, ƙoƙari yake ce wane ka ɗauki wane, wane ka riƙe wane, wane domin ya zanto cewar in ka tashi wane ya zanto a tare da kai yake.
Na'am. Sarki. Ƙwarai da gaske.
So daga ya yi ƙoƙari tun da a lokacin da yake ganin kamar zai rasu, sai yake ganin akan cewar bari ya raba ƙananan.
Eh.
Ya zanto akan cewar suna wannan ya san cewar kamar wane ne zai riƙa kula da shi kuma ɓangaren wane yake.
Allah musta'an. Allah sarki ya kuma ƙarƙashin shi.
Wannan duk abubuwa ne da muna iya tunawa, na iya ganin sa sanda yake iya yin wannan abun.
Na'am. Subhanallah.
Kuma ka ga kai amana ce aka ban maka.
Gaskiya ne.
Kaga irin abubuwa ne wanda yake kai ɗin dole za ka ɗauka kuma za ka mutunta kuma za ka girmama kuma ka san akan cewar abu ne dama mai kyau ya kamata a ce ka yi.
Na'am. Na'am, na'am.
Ƙwarai da gaske wannan abun gaskiya ya taimake mu ƙwarai da gaske a ɓangaren irin abubuwan da ya ba mu.
Na'am. Ku kuma ɓangaren ku me kuka yi wajen ganin cewa abin ya ci gaba da tafiya ba tare da wani abu ya
Eh ƙwarai, kamar da na gaya maka shi babba shine idan kai ka ɗauki girmanka.
Mm.
To gaskiya mun yi ƙoƙari mun ɗauki girma ya zamto akan cewar ka jiɓinci lamarinsu.
Ya salam.
Kada ka bari shaiɗan ya maka tasiri a zuciyarka.
Mm.
Gaskiya ina ganin wannan abun ya ba mu gudummawa sosai. Saboda ko ba ma ɗan uwanka da yake ma jikinka ba, ko yanzu a mutum a waje ne ka nuna masa ƙauna, ba shi da wani abu da zai maka in ban da ya maka ƙauna shi ma sai ya biya ka da ƙauna.
Eh, gaskiya ne Doctor. Haka ne.
Saboda haka wannan abun gaskiya ina ganin shi ne a zahiri.
Mm, mm.
Duk mutumin da ka ba shi ƙauna zai yi ƙoƙari ya baka ƙauna.
Na'am.
Wannan abun shine sirrin gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka mun yi ƙoƙari mun ba su ƙauna. Saboda haka yaya za su yi ba za su ba mu ƙauna ba.
Ya salam.
To wannan abun shine gaskiya kuma sun yadda akan cewar ƙauna ce kake musu tsakani da Allah.
Masha Allah. Da Allah, na'am.
Duk abun da kake wa mutum kana masa iya bakin ƙoƙarinka.
Mm, mm.
Wannan abun gaskiya ya ba da tasiri sosai gurin haɗin kan namu da kuma sake ƙaunar junanmu ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Mm. To masha Allah.
Alhamdulillah.
Alhaji, mu je fagen karatu. Karatu a ƙasar Hausa ko kuma kowane musulmi karatu kashi biyu ne.
Alhamdulillah.
Akwai karatun addini wanda akan fara shi da makarantar allo, wani lokaci makarantar islamiyya. Akwai kuma karatun boko da ake. Za mu fara da karatun allo wanda shine kusan asasi da shi ake fara, ko kuma karatun islamiyya. Daga ina aka fara?
Gaskiya ne.
Mm.
Wato kamar ka san shi inda ya samo sufin su gidansu gidan malamai ne.
Mm. Ya salam.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Akwai a nan Kano 'yan uwana da yawa wanda yake 'yan uwan mahaifina wanda yake da mahaifina da mahaifinsu uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Su duk haka suka taso gaba ɗaya gidansu gidan malamai ne.
Na'am.
A ɗaya tana nan a nan Rijiyar Lemo.
Na'am. Mm.
Ƙwarai da gaske mutane ne ma da su suka fi riƙe malinta. Mu sai muka canza muka koma kasuwanci, su kuma suka har yanzu sun riƙe malinta sosai.
Na'am, masha Allah.
Ƙwarai akwai da yake su gaskiya su tama gaskiya sun taso ainihin kakanmu shi Abdulrahman sunan shi malami ne shi. So da gaskiya dama sun taso da wannan tarbiyyar ta addini, a nan ne ma suka samo wannan ainihin sunan sufancin.
Okay, na'am. Mm, mm, mm. Okay, na'am, na'am.
Eh to wannan sufancin sun samo shi ne saboda alaƙarsa da addini da kuma alaƙarsa da karatu da alaƙarsa da makaranta.
Mm, mm, mm.
So da gaskiya mun sami karatu tun daga gida, sannan kuma mun fita makarantu na tsangayoyi haka na gefe.
Na'am, na'am. Na'am. Mm. Eh.
Akwai malamai da yawa wanda mahaifinmu wanda baya so wani lokacin sai ya ji mai zafi, sai ya ji mai zafi sannan zai iya kai ɗansa gurin.
Wai, wai, wai. Eh. To.
Saboda yana son ya zamto akan cewar ya kai ɗansa gurin tsangaya, Mai zafi.
Ya salam.
Saka ƙwarai mun yi taso, mun yi makarantar dare, mun yi makarantar islamiyoyi tun daga ƙarami ba ka sakewa. Idan na gaya maka cewar wannan irin yadda muke ganin an takura mu a wannan lokacin, to irin wannan abu ne da muke ganin an takura mu.
Eh. Subhanallah.
Abu ne da ba a baka dama ka yi wasanni da yara ba.
Eh.
Abu ne da an maka man to man daga wannan makarantar zuwa wannan makarantar tun daga safe har dare haka muke.
Eh. La ilaha illallah.
Saboda haka gaba ɗaya muke ganin kamar a takura muke, ba mu sana akan cewa ashe gata ne ake mana a lokacin.
Subhanallah. Kuna ganin wasu suna ta wasanni a eh.
Ƙwarai kana ganin yaranka, sauran 'yan uwanku, sauran abokananka sun fi ka dama, sun fi ka abubuwa da yawa. To mu a lokacin gaskiya muna ganin kamar takura ce. To kaga daga irin wannan karatu gaskiya muka faro har muka zo aka koma islamiyu, aka koma islamiyoyi.
Mm. Mm. Mm.
Idan kaga kamar ni ko primary school ɗin da na yi, Islamiyya primary school ce.
Okay, na'am.
Ƙwarai Islamiyya primary school ce a Ɗanbatta kenan.
A ina kenan? Na'am.
Islamiyya primary school ce.
Mm.
A makarantar Hajiya Malama Islamiyya primary school.
Okay.
Kaga Islamiyya ce amma da aka saboda zamani da ya zo aka mai da su, sai zamto akan cewar an yi incorporating ɗinsu suna iya samun common interest daga makarantar.
Eh. Na'am. Eh, eh.
To a nan na samu na fita daga nan gurin kuma sai na tafi commercial Wudil.
Mm.
Na fara a makarantar Ɗanbatta kaɗan a nan a 1986 kenan da muka fara ƙwarai da gaske.
Mm. Yeah.
Sai daga nan gurin kuma sai aka ɗauke ni sai aka mai da ni boarding.
Okay, na'am.
Aka mai da ni commercial Wudil boarding.
Mm. Na'am.
A nan na yi boarding har 1989, shekara 3 kenan.
Mm, mm.
A nan.
Ka Alhaji, ka san boarding da day ba ɗaya suke ba. Wannan za a je wani waje ne da ba a saba ba, wasu mutane za a samu sababbi, sannan za a bar gida, yanayin mu'amalar mutane a cikin boarding ya sha bamban da na day. Ya ka ji lokacin da aka ce gashi za ka je boarding, duk da ƙila yaro a wani lokacin yana so ya fita daga gida ya samu wani sabon.
Ai yaro baya so.
Eh, eh.
Shi yasa nake gaya maka a lokacin gani muke kamar ba a san mu.
Na'am.
Saboda a lokacin da ƙuruciya ba zan manta ba gaskiya ban fi ɗan shekara 10 ba.
Mm. Wai, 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 subhanallah.
Ban fi ɗan shekara 10 ba lokacin.
Eh.
Kuma ga ƙulafucin gida, ga rashin sabo, haka aka ɗauke ni aka kai ni wani gari, aka kai ni Wudil.
Wayyo, wayyo. Mm.
Kuma a lokacin mu wala duk gani muke akan cewar to ko rashin son naka ne da ba a yi yake sawa ake maka irin wannan abubuwan.
Sarki.
Aka kai ka boarding aka raba ka da gida.
Subhanallah.
To a irin wannan abubuwan kaga a nan gurin ka taso tun daga ƙuruciyarka da gogewa da mu'amala da mutane.
Mm. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Tun da ka taso shekara ta 6 a boarding.
Mm, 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 mm.
Saboda tun ina ɗan shekara 10 aka kai ni secondary school.
Mm, mm, mm.
A nan gurin ka sha gwagwarmaya, ba ƙaramin gwagwarmaya ba.
Ƙwarai. Subhanallah.
A lokacin ina gaya maka idan an koma makaranta ran Lahadi, wala baban kwana ɗaya ba za ka ƙara ba.
Mm. La ilaha illallah.
Haka za ka ga idan za mu je makaranta sai dai a tattaru a ɗan ɗaki ƙwaya ɗaya iya wanda suka koma.
Eh.
Saboda makarantar ba a koma da yawa ba. Ga tsoro ga a lokacin amma mu muna gani kamar gani muke kamar ashe mu a lokacin duka wani training ne ake mana da yi mana training ɗin da wato muka iya zama da kanmu.
Subhanallah. Wayyo, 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 wayyo. Ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Daga baya duka mun fi wannan abin duk ba zai razana ka ba.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Ka san ma cewa ana koma makaranta za ka ce wasu sun ƙara sati guda kafin su koma, wasu sun ƙara kwanaki kafin su koma, amma kai ka san radda aka koma ran Lahadi ranan nan za ka koma makaranta ko kai kaɗai ne a makaranta nan sai ka koma.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla wala quwwata.
Sai kuma duk sauran 'yan uwan haka muka taso. Saboda na gaya maka mun taso ne da gogewa.
Allah sarki.
Mun taso ne dole an murzar da kai.
Mm.
Tun kana tsoro ka zamanto baka tsoro, ka gani irin wani abu tun da ƙuruciyarka ka zamanto.
Allah sarki. Allahu akbar, Allahu akbar.
To a nan dai aka yi shekara 3 zuwa 1989 aka yi ta wannan faɗi tashin ba ka so kana so, ga rashin lafiya ga ƙuruciya ga ba yanda za ka yi, ba yanda za mu yi a lokacin aka zauna ɗin dai saboda tsoro.
Mm. Mm. Subhanallah. Eh.
A lokacin kuma ga tsoron shi ba za ka zo gida ba.
Ba ka dama ka ce ba za ka tafi ba.
Ba za ka zo gida ba, maka ce ba za ka tafi ba, ba abu dole.
Mm.
To haka.
Alhaji, me kake tunawa a wasu abubuwa da suka taɓa faruwa da kai misali a boarding ɗin wanda har yanzu ba ka manta da su, ƙila wani lokaci in ka ga wani yanayi zai yakan tuna maka da shi da sauransu?
Eh, ai ka san ƙuruciya dole kana son gida.
Eh.
Gaskiya har yanzu idan na tuno akan cewar a lokacin da muke zuwa
Mm.
ba ka karɓa abinci. Wannan abu yana tayar mun da hankali.
Subhanallah, subhanallah.
Ƙwarai da gaske idan ka ga irin abincin da ake bayarwa a lokacin, abun nan zai tayar maka da hankali. Ka kasa gane cewar miya ce ko ba miya ba ce ba, wani irin abinci ne ma wannan ka kasa ganewa.
La ilaha illallah.
Tun baka iya ci ba har sai ka zo ka koyi ci ka saba ci.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki.
Ƙwarai da gaske. Ka zo gurin kwana tun kana jin tsoro za ka iya fita fitsari ba za ka iya ba, ba za ka iya barin manta ba da ƙuruciya a lokacin. Wani lokacin sai dai ka fitsari a kwananka.
Allah sarki, sarki.
Eh, saboda tsoro, saboda tsoron fita.
Tsoron fita.
Saboda cikin daji ne za ka kai ka makaranta, tsoron fita ga ƙuruciya, eh, ba za ka iya ba irin wannan abubuwan, kaga duk ba za ka iya manta da su ba.
Ƙwarai, makarantun daji ne ƙwarai. Subhanallah.
Kaga duk ka taso, kaga abubuwa da yawa, kaga abubuwa da yawa, kaga seniority, kaga an kai ka gurin seniors a lokacin aka san ana wani abun irin a makaranta ana seniority.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
An sha sawa mutum ya wanke bishiya, ya mata wanka ma. An sha sawa bishiya fa a ce sai ka mata wanka.
Inna lillahi.
Kaga duk abubuwa ne za ga akan cewar an taso wanda yake an sha wahala. Saboda senior a lokacin aka ce maka mutum senior ɗinka ne, yana da damar da zai iya maka duk wani hukunci, duk wani punishment. So da gaskiya ga ƙuruciya, ga yadda aka taso, ga duk abubuwan da kaga an gogar da kai. An gogar, an murzar da mutane gaskiya, an murzar da mu ƙwarai da gaske.
Subhanallah. Alhaji, irin wanne ne za ga cewa idan mutum ya je waje, wasu za ga ƙila wani Allah ya haɗa jinin wani da shi, musamman cikin seniors, za ga wani ƙila yana son ka, ya jawo ka a jiki, idan an za maka wani uquba yana ƙoƙarin tarewa, wani kuma za ga cewa a'a, shi kai kaɗai ka tsole mishi ido, za ga cewa ya sa mutum ido. Akan samu irin wannan yanayin a makarantu.
Ƙwarai. Eh, akan samu. Kamar ni gaskiya makarantar da aka fara kai ni ita Wudil ɗin, a lokacin na yi sa'a cewar akwai yayana.
Okay.
Eh, ƙwarai da gaske, Dr.
Na'am.
Kabiru Sufi yana nan yanzu.
Na'am.
Shi a makarantar yake. To amma rashin sa'ad da ni shekara ɗaya kawai ya rage masa a lokacin da na je.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
Ni kuma na je a matsayin sabo.
To fa.
To na sami wannan kariya ta shekara guda.
Na'am.
To amma ban san zai zama mana matsala ba sai da ya tafi.
Inna lillahi.
Zama mana matsala ba.
Ya bar ba da ƙura.
Sai zai bai da ƙura. Saboda shi na samu kariya ne na shekara guda.
Inna lillahi.
So da gaskiya a wannan lokacin na samu kariya lalle saboda su suna aji shida.
Na'am.
To 'yan aji biyar ɗin da su ma suna iya yin hukunci.
Eh. Eh.
Amma ni ba wanda ya sai mun hukunci a lokacin saboda ana ganin kana da wa wanda yake senior ne a lokacin.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
To tun daga fitarsa sai ya zamto cewar akwai wanda dama suna ganin akan cewar ai ba su samu dama ba.
Inna lillahi.
Samu dama ba ƙwarai da gaske, ba zan manta ba.
Subhanallah.
To sai ake sa'a kuma a wannan lokacin shi akwai wanda ya kyautatawa.
Ya salam, salam.
To sai ya zamto akan cewar sun yi ƙoƙari su bani, su ci gaba da bani irin waccan kariyar. To amma duk da ka san ba koyaushe ba ne ba.
Na'am, na'am.
Ba zai yiwu a ko da yaushe ba.
Gaskiya ne.
Sai dai wani abin ya faru, eh, ba zai yiwu a ko da yaushe ba.
Akwai sauƙi tare da kai ba, eh gaskiya.
To amma duk da haka dai gaskiya an samu sauƙi.
Eh.
An samu sauƙi a nan ɓangaren ƙwarai da gaske.
To masha Allah. A irin wanda suke yin seniority ɗin nan, akwai wani da yake ban labari cewa a har yanzu sukan haɗu da wasu da suka musu uƙuba a makaranta. Amma yana haɗuwa da su ya tuna wannan uƙubar da aka yi a wani lokaci.
Wallahi kana gaya mini wannan maganar yanzu akwai wanda suka faɗo min a raina.
Eh. Inna
Kana faɗa mini akwai wanda suka faɗo min a raina.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda baya daga nan gurin da na bar Commercial Wudil 1989 sai muka yi Science and Technical muka ɗauka.
Eh.
Sai na ci Technical Bagauda. Muka tafi 1989 zuwa 1992.
Na'am.
To amma can gurin su kuma shekara 3 ne kaɗai. Saboda haka ɗan SS1 shine junior, sai SS2, sai SS3.
Okay, na'am.
Ya shi ake a makarantar kawai a ciki.
Okay, okay, okay.
Wato radda aka fara kai ni wannan makarantar ranar kuma na kwana da tashin hankali.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Akwai wani Malam Yusuf ko kana ji na ban sani ba. Radda na je na samu ya saka wasu yana musu gwale-gwale. Kwana suke suna gwale-gwale a kwanan da na kwana. Kwana na ina ƙudunduna ina kuka. Saboda tausayin irin azabar da suke sha.
A ɗake musu. Kai, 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 kai.
Tausayin irin azabar da na ji na gani.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kaga ba ni ake yi ba.
Ƙwarai.
Saboda su 'yan aji biyar ne a lokacin, shi kuma ɗan aji shida ne, to 'yan aji biyar ɗin ma ake yi wa a lokacin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi to abubuwa ne da ka taso kaga abubuwa kala kala. Can ɗin ma da muka je a can ɗin kuma to sai ya zamanto cewar can babu kowa. Eh, to amma dai kuma gaskiya da ɗan sauƙi ɗin kaɗan a can.
Mm, mm, mm.
Eh, ba a sha wahalar da take irin ta Wudil ɗin ba daga baya. Amma dai gaskiya a can akwai seniority sosai.
Mm.
Akwai shi da nake gaya maka mutanen da kana ganin su. Har yanzu idan na tuno su ko na gan su.
Eh.
Kuma yanzu an haɗu ana mu'amala yanzu.
Allahu akbar.
An haɗu ana girmama juna yanzu sosai saboda eh dama a sosai wani lokacin akan zauna akan tuna, akan zauna akan tuna ƙwarai.
Subhanallah. Wani lokaci aka ɗan tuna da abubuwa. Subhanallah.
Mu kanmu a iya sa'anni akan tuna wani gwale-gwale da aka taɓa bawa wani ko kuma wata wahala da wani ya sha a cikinmu. To akan yi wannan abun ƙwarai da gaske.
Eh. Alhaji, a irin wannan gaɓar mukan so mu tuna a tuna da waɗansu wanda aka yi karatu da su, wanda har yanzu ana mu'amala da su, wasu kuma tun daga aka gama makaranta ba a ma sake ganin su ba. Mutum yana fata ina zai ga wane da ake kai kaza da shi lokaci kaza. Waɗansu kuma ƙila ana haɗuwa maybe saboda a gari ɗaya haɗa sauransu.
Eh, eh ƙwarai da ka san da yake akwai wannan abun na makarantu da ake yi yanzu.
Mm.
Za ka ga cewar kowace makaranta tana ƙoƙari ta haɗa kan 'Ya'yan ƙungiyar wanda suke aji ɗaya a lokacin.
Mm. Na'am.
Wani abin gaskiya ya ɗan bamu dama. Eh, ƙwarai, shi ne ke bada dama a yanzu. Zaka cewar ba irin na da bane ba.
Eh, gaskiya.
Cewar kullum akwai forum da ake buɗewa, akwai za gani a WhatsApp groups, akwai abubuwa da yawa, zaka ana haɗuwa ma duk shekara.
Haka.
Ana jaddada, ana sabunta zumuncin dai.
Masha Allah.
To wani abun yana yawan faruwa sosai. To haka wani abun yana ɗan sawa gaskiya ana haɗuwa da juna.
Masha Allah.
Eh, ƙwarai, to mun yi sa'a ƙwarai akan wannan forum ɗin ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Eh, ana haɗuwa da juna ƙwarai da gaske gaskiya, alhamdulillah.
Alhaji, an cimma lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata a nan, majalis na gaba za mu ɗaura insha Allah ta'ala.
Masha Allah.
Saka alkhairi.
Masha Allah.
Masu kallon mu a duka duka na lokaci mana halisa, sai idan Allah ya sake tara mu a majalis na gaba za mu ci gaba tattauna babban bakon mu, wato Alhaji Ahmad Sa'id Sufi daga tarayyar Najeriya. A madadin abokan aiki na da suka taya na gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum.